الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu, muna maraba da ku a wannan tasha tamu ta Africa TV a wannan shiri na hukunce-hukuncen gabbai. A yau da izinin Allah maɗaukakin sarki za mu ɗora daga inda muka tsaya. Za mu tashi daga kan annuzur. Qala wa amma annuzur, ya ce amma annuzur ma'ana bakance, jam'i ne na nazar. Nazar mutum ya yi bakance, ma'anar yin bakance mutum ya wajabta wa kansa aikata wani aikin da Allah maɗaukakin sarki bai sanya masa shi dole ba. Kamar mutum ya ce lillahi alayya in najahtu fil imtihan an asum, ya ce na yi wa Allah maɗaukakin sarki alkawari idan na ci jarabawa zan yi azumin kwanaki 10 ko 5 ko 3. Wannan azumin Allah maɗaukakin sarki bai wajabta masa yinsa ba, amma shi ya wajabta wa kansa. To menene hukuncin yin bakance? Maluma da dama sun tafi zuwa ga cewa ba a san mutum ya yi bakance, ba a san mutum ya yi bakance hakan nan, ba a cika son wannan, ba a san mutum ya yi. Amma idan mutum ya yi bakancen nan, to lallai ne ya cika ta bakancensa da ya yi. Qala wa yukrahu an-nadhr, ba a san, ana kyamatar yin bakance. Wannan saboda hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce annazar bakancen nan bai janyo komai kuma bai tunkuɗa komai. Amma marowaci shi yake fitar da wani abu saboda yin bakancen, ko kuma a dalilin bakance ya bayar da wani abu ko ya yi wani abu. Kamar misali yana iya cewa in na ci jarrabawa zan ba da sadakar kaza, na wajabta wa kaina yin kaza in na ci jarrabawa. Har ila yau cikin hadisin Abdullahi dan Umar cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi naha anin nadhr, yayi hani game da yin bakance. Wa qala, kuma ya ce innahu la ya'ti bi khair, bai janyo wani alkhairi, bai janyo alkhairi. To amma duk da haka, wa man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, duk mutumin da yayi bakancan zai aikata wani abu wanda yake da'a ne da biyayya ga Allah madaukakin sarki, to lallai ya cika ta wannan bakancan nan nasa. Allah madaukakin sarki yana cewa yufuna bin nadhr wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ya ambata mana daga cikin siffofi na 'yan aljanna, ya ce yufuna bin nadhr, suna cika ta bakancansu, wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira, suna kuma jin tsoron ranar gobe kiyama, ranar da za su tsaya gaba ga Allah madaukakin sarki. Wa man nadhara an ya'si Allah, amma duk mutumin da ya bakance ya sha alwashin cewa zai yi wani abu, ya zamana cewa wannan abin haramun ne yin sa, to wannan mutumin kada ya cika wannan bakancen nan nasa, fala ya'sihi, kada ya saba wa Allah madaukakin sarki, kada ya ce ai na riga na sha alwashi to ba sai na yi. Ya tabbata cikin hadisin na Aisha, Allah madaukakin sarki ya kara mata yadda, cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi bakancen zai aikata abin da yake da'a ne wa Allah to ya cikata ya aikata. Wanda kuma ya yi bakancen zai aikata wani abu amma abin nan sabo ne, to kada ya aikata, fala ya asihi, kada ya aikata wannan. Qala anan yace wa kaffaratu nadhr ka kaffaratul yamin, ka kaffaratul yamin. Kuma kaffara na bakance, idan mutum ya yi bakance ya ce zan yi wa Allah kaza idan na ci jarrabawa, sai kuma bai yi ba, to kafararsa daidai yake da kafarar rantsuwa kamar yadda ya gabata. Bayani ya gabata game da kafara na rantsuwa. Idan mutum ya rantse zai yi sai bai yi ba, abin da ke kansa shine ya ciyar da miskinai 10, ko kuma ya tufatar da miskinai 10, ko kuma ya 'yantar da bawa guda ɗaya. In bai iya ɗaya daga cikin waɗannan ba, bai sami halin yin ɗaya daga cikin waɗannan ukun ba, to sai ya yi azumin kwanaki Guda uku. Allah maɗaukakin sarki ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Amma hakan nan ma to a bakance, in yayi bakance in bai cika ba, to abin da ke kansa kenan sai yayi kafara irin ta rantsuwa kamar yadda ya gabata. Ya zo cikin hadisin Uqba ɗan Amir, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kafaratun nadhri kafaratul yamin. Kafara na bakance shine kafara na rantsuwa. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Har ila yau daga cikin mas'aloli a ƙarƙashin rantsuwa shine maluma suna cewa wahiya ala niyyati. Ita rantsuwan nan idan mutum ya rantse ya ce zan baka kaza ranar Lahadi, to wace Lahadin niyyar waye za a yi la'akari da ita? To rantsuwa idan mutum ya yi rantsuwa in ba nema aka yi rantsuwa ba, to wannan rantsuwar za a yi la'akari ne da niyyarsa. Idan ko an nema ne ya rantsuwar, to za mu yi la'akari ne da niyyar mutumin da ya nemi a yi rantsuwa. Ya zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa al-yaminu ala niyyati al-mustahlif. Rantsuwa yana kan ana la'akari ne da niyyar wanda ya nemi a yi wannan rantsuwar. Wasu maluman suka ce illa ala haqqin nawal mustahlifa. In ya zamana cewa akan haƙƙi ne na mutum, to shi kenan. Ma'ana ko a ce ka rantse, sai ka rantse akan niyyar waɗannan mutanen, ko kuma a haƙƙi ne na mutane ka ce za ka bayar, to za ka bayar yaushe? In ka ce Litinin, in wannan Litinin ne, wannan Litinin ne ko na gaba, niyyar wa za a yi la'akari da ita? In aka samu saɓani, za a yi la'akari da niyyar wadda yake da wannan haƙƙin. Misali ka ce zan biya ka ranar Mande, sai da Mande ta zo ya zo ka ce a ba wannan Mande nake nufi ba, na sama nake nufi, to nan za mu yi la'akari ne da niyyar mutumin da ya nemi a yi wannan rantsuwar. Da wannan muka kawo ƙarshen magana game da rantsuwa, sai kuma za mu shiga adabu alkalam, ladubba na magana. Idan mutum zai yi furuci, zai yi magana, na farko daga cikin ladabin yin magana, mura'atu uqulin nas. Mutum ya zama mai la'akari, mai lura da ƙwaƙwalwa da yanayin tunani na ma mutane. Ya zama mai lura da tunani na mutane, kada ya zama yana gaya wa mutane abin da ya fi ƙarfin tunaninsu, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalensu. An sama daga Aliyu ɗan Abi Talib, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce haddithu nasa bima ya'rifun atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan, cewa ku zantar da mutane da abin da suke za su gane, za su iya fahimta. Shin kuna san a ƙaryata Allah maɗaukakin sarki ne, a ƙaryata manzo sallallahu alaihi wasallam? To mutum zai yi magana da mutane, ya auna tunaninsu, ya auna kwakwalensu, ya musu magana daidai da fahimtarsu, daidai da yadda za su gane. Har ila yau ma la'akari da zukata, wani mutumin yana da zuciya mai ƙarfi, wani kuma zuciyar ba ta da ƙarfi. Wani ɗan ƙaramin abin za a gaya masa sai ka ga yanzun nan ya rikice, ya birkice. To yana da kyau nan ma la'akari da zukata na mutane, la'akari da nishaɗinsu, la'akari da gajiya ta mutane, la'akari da yanayin da ma mutane suke a ciki. Hakan yana da kyau ya zama ana la'akari da yanayin da mutane suke ciki. Ya zo shi a cikin wato ainihin a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wa mutane wa'azi lokaci-lokaci, karahata as-sa'amata, yana musu wa'azi lokaci-lokaci don bai san su ƙosa. Alal misali, Bai sanya zamana cewa ta yi wani yana da wani abu gabansa ya ƙi zuwa ko ya kasa tafiya alal misali. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai la'akari da yanayi da mutane da gajiyarsu da nishaɗin mutane yayin da yake yi musu magana. To wannan yana daga cikin ladubba na magana hakan. La'akari da lokacin da mutum yake da shi, yana da lokaci ko bai da lokaci, me ke gabansa, duk wannan yana daga cikin abubuwan lura yayin magana. Hakanan daga cikin ladubba na magana, mutum ya fara maganarsa da assalamu alaikum. Kan yayi magana da mutane, in zai yi magana da mutane to ya fara maganarsa da yi musu sallama. Allah madaukakin sarki yana cewa wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka je gare ka, ka ce da su assalamu alaikum. Sa'annan kuma a musu sauran wato ainihin bayanan kamar yadda Allah madaukakin sarki nuna mana cikin wannan ayar, kataba rabbukum ala nafsihi rahma, ka bayyana musu cewa Ubangijinku ya wajabta yin rahama a kansa. Har ila yau zo cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara musu yadda, cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wanda ya fara zance gabanin sallama to kada ku amsa masa. Al-Imam Al-Albani ya inganta wannan cikin Sahihu Al-Jami'. Kenan yana da kyau mutum zai yi magana da mutane ya fara da yi musu assalamu alaikum, ya fara da sallama. Wannan yana daga cikin ladubba na magana. Har ila yau daga cikin ladubba na yin magana da mutane shine mutum ya ƙanƙan da muryarsa, kada ya ɗaukaka murya matuƙa. Za mu taƙaita a nan. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure cikinsa Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.